Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online Institute. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, ɗan kana ji da lafiya. Ga
Bayan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ga wasu daga cikin tambayoyin. Wannan tana cewa, Allah ya saka da alkhairi. Na ji kayi magana akan tatsar hanji. Dan Allah malam, menene shi tatsar hanji ɗin? A shi tatsar hanji, ai an san idan aka yanka dabba akan tatse dattin da yake cikin hanjin dabbar. Kuma bayan an tatse dattin da yake ciki, sai kuma a yi mai, sai a wanke shi kuma a dafa shi ko a soya shi. To tatsar hanji shine shi miji yana da sha'awa kuma yana da buƙatu. Abin da ake buƙata, kada ki bar mijinki ya fita daga cikin gida alhali kin motsa shi yana da wata sha'awa ba tare da kin tatse wannan sha'awar ba. Shine tatsar hanji. Ki mai da shi fanko yadda in ya fita, in ya ga wasu mata, sai ya ji ma ba shi da sha'awa saboda an ƙarar da sha'awarsa. Akwai hanyoyi da ake bi a tatse shi gaba ɗaya. Wannan shine abin da ake nufi da tatsar hanji. Nan ta ce, malam, bayan addu'a tana magana akan mijin da zan aura, duk abin da zan mai ba na burge shi. Malam, yana iya yin sati 4 bai kira ni a waya ba. Haka sai ya sati 4 bai zo ba. Idan na tambaye shi na ce me yasa baya kira na a waya, sai ya ce baya son yawan yin waya. Malam, bai taɓa faɗa min kalmar soyayya ba. Malam, dan Allah a ban shawara. Shawarar ki guda biyu ce. Ta farko, ba a cewa mutum baya iya abu ko bai yi abu ba sai idan kai kayi baka sa shi akan layi ba. Wace irin hira kike yi da shi? Idan kin iya hira da jan hankali, sanda zai kira ki ma ba zai gaya miki ba. Wasu lokutan ba kwa iya yin hirar da ya kamata maza su sani. Ku gane yadda maza suke da irin labaran da maza suke yi. Ba sa iya jure wani labari. A misalin da zan baku kawai shine, shi namiji in ana ba shi labari, abin da yake so kawai mahimman abubuwan yake buƙata a bashi. Yanzu mace in za ta ba da labari, sai ta yi magana, ta yi tafiya, sai ta ce, sai ta fara ba shi labari tun daga mashin ɗin, ɗan mashin ɗin da ta tare, tun daga yadda suka hau mota, da yadda aka yi kaza, da zaman da aka yi, da matse ta da aka yi, da kaza. Tana ba da labari har sai ta je ƙarshe. Kuma sanda take ba da labarin tana so tana faɗa, yana cewa, Allah to ya aka yi, me kaza? In yi mata shiru ba ta jin daɗi. Tana yi tana zungurarsa, tana kaza, haka take buƙata. Inda shi zai bata labari, tana so ta ce masa, haba dan Allah fa. To su kuma za duk wayannan abubuwan ba yi suke yi ba. Shi bai damu da wani dan Allah baya ba. In kika ce, ya ce dan Allah, to ƙarya yake yi kenan, kin ƙarya ta. Su kuma wajen mata ba haka ba ne, daɗin labarin su ne haka. In yi shiru ba za ki ji daɗin ba da labarin ba. To sai ki ɗauki irin, in za ki ba da labari, sai ki dinga ɗaukan gundarin labarin, muhimman abubuwan kina gaya masa. Wannan shine salon da za ki ɗauka wajen ba da labari. Sannan kalmomin soyayya, a dama maza yawanci waɗanda ba su iya ba koya musu ake. Ke ce za ki raine shi irin yadda zai iya faɗar kalaman soyayyar. Ki gaya masa, ki ƙi jin nauyi wajen gaya masa, sannan ki rene shi akan ya saba faɗa.
In bai faɗi wani abu ki ce na ce kaza baka ce komai ba, na ga kamar ko baka gane ba ne ko baka yarda da kaza ba, ki zamo kin mai da shi wani ɗan ƙaramin yaro, ɗan nursery ko ɗan firamare, har sai kin koya masa irin wannan abin. Shine renon da ake cewa. Sannan wannan ta ce ita ma haka ne, ta ce ita malam mutum ne ba mai soyayya ba, ni kuma ina so, to malam ya zan yi? Abin da za ki shi ne kawai ki sa shi ya zama ɗan soyayya, sakamakon kalaman da kike masa da ayyukan da kike masa a ɗabi'ance, sai ya zama kin sa shi ya zama ɗan soyayya. Kalaman soyayya ƙirƙirar su ake, ba kawai shiru za ki ki ƙyale ba ki ƙirƙiri maganganun ba. Akwai maganganun da yadda ake gane magana ta taɓa shi shine yana yin wani abu kika faɗa masa magana, wani irin juyowa ya yi miki, wani irin kallo ya yi miki, yanayinsa ya canja ko bai canja ba. Haka za ki zaɓi maganganun da suke iya taɓa shi sai ki masa amfani da su, ba kawai ki yi shiru ba. Da yawa dama mun ce ba su iya ba. Wannan ta ce mijinta ne yake aibata ta da halitta da Allah ya yi mata, ba ta burge shi, ya za ta yi don ta zama mowa? Shine in ya kushe wannan halitta, ya danganta da irin halittar da ya kushe, ko ba komai ne ya kamata ya dame ki ko ya damu mutum ba idan aka kushe wani abu. Abin da ya kamata mutum ya dame shi lokacin da aka kushe masa wani abu shine hali ko ɗabi'a. Wannan ya kamata ta dame ki. In dai ba halinki aka kushe ba, ba ɗabi'arki aka kushe ba, kada ki damu. In wata halitta ce ta ki damu, ba ke kika yi kanki ba. Wataƙila ba ki masa amfani da wannan halittar da yanda ba zai more ta ba. Ku gane, duk wanda take da wani abu sunansa muni, to a cikin wannan munin to akwai kuma wani abu da Allah ya ɓoye sunansa kyau, wanda in ta iya amfani da wannan abin za ta goranta masa. Kuma shine dalilin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa bai kamata mumini ya kyamaci wata mumina ba. Idan ka ƙi ta a wani ɓangare, to kuma za ka so ta a wani ɓangare. In ba ta iya kaza ba, ta iya kaza. To ke sai ki samo abin da kika ƙware a kansa, sai ki yi amfani da shi. Ba na son na ba da misalai da yawa, amma dai kina da dama, kada ki sare idan ya kushe wani abu. Abin tashin hankali a wajen mace shine a kushe ɗabi'ar ta ko halinta. Wannan gaskiya ta gaza. In dai miji ya kushe ki da ɗabi'ar ki ko halinki, gaskiya sunan ki wanda ta gaza. Amma dan ya kushe ki watakila da tsawo, kin yi tsawo da yawa, ko kin yi gajarta da yawa, ko kin yi ƙiba da yawa, ko kin yi rama da yawa, ko kin yi kaza da yawa, wannan kada ya dame ki. Wani kushewar ma yabo ne, yana kushe abin da ya yawa ne. Saboda haka ke kuma sashi ya so wannan abin ta yanda abin da yake a ƙa'idarsa ɗane shi ake, to ki ɗane shi. Abin da cake shi ake, kyace shi. Abin da kuma goge shi ake, ki goge shi. Abin da rataye shi ake, ki rataye. Abin da ake rufewa, ki rufe. Abin da ake buɗewa, ki buɗe. Wanda ake girgizawa, ki girgiza shi. Wanda ake bar shi a sandar, ki bar shi a sandar, har sai ya gane abin da ake amfani da shi. Wani dolo ne, shi ne bai iya ba, amma ku ba ku gane cewa shi ne bai iya ɗin ba. Sannan a wannan take cewa ta yi addu'a ƙara lafiya, ta ce wai akan iya murmushi. Eh, tana son a koya musu ko guda huɗu ne. Muramusai ɗin nan na faɗe su a cikin littafin kimiyyar siyasar zaman aure. Wadda take so sai ta nema, watakila ta gangara ƙasa wajen mai gadi sai ta gani akwai kimiyyar siyasar zaman aure. Ina ga a cikin littafi na biyu, na ɗaya da na biyu ne, watakila a cikin na biyu na yi magana a kan muramusai guda bakwai, su kalolin muramusan guda bakwai. A ciki akwai wanda aka ce kar ka daɗe, wanda ake masa in zai fita kada ya daɗe. Akwai na a dawo lafiya, akwai na kada ka manta da saƙon da ne maka, akwai alasa dai ka yafe min.
Da sauransu wajen su bakwai an yi magana a kansu, sai a je a duba a gansu a can. Wannan ta ce, wace shawara za a ba macen da mijinta ya kasance duk wani abin da zai kawo shaƙuwa a tsakanin mata da miji baya so, kamar su wanka tare, zama a yi hira tare, a kwanciya bacci, yana ta gefensa, shi ma ita ma tana can nata ɓangaren gadon? Idan ke ce matar shi ta farko, to kada ki bari wannan abin ya ɗore, canja masa zaki. Idan ba ke ba ce, aiki ya same ki, an koya masa wani abu wanda yake za ki sha wahala kafin ki dawo da shi. Domin tabbas yin wanka tare, musamman bayan gama to shi yana daga cikin abin da yake ƙara soyayya a zamantakewa, kamar yadda ɗaya daga cikin iyayen muminai, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, take cewa hannunmu yana sabawa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da muke ɗebo ruwa a cikin ƙwarya. Ya sa hannu, ni ma na sa hannu, hannunmu yana sabawa. Idan yana da kunya ko kamewa ko yana da kaza, bai kai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Sannan kuma kwanciya tare, tunda shari'a ta ce yana daga cikin ladabtarwa ma, idan mace ta zama za a samu nushuzi daga ɓangarenta, a yi mata wa'azi, in ta ƙi jin wa'azi a ƙaurace mata. Ashe ƙauracewa daga wajen kwanciya wani ladabi ne, kamar yana nuna azabtarwa ce. To in aka kauce miki, an azabtar da ke, don haka dole ki dawo da shi akan tsarin yadda za a kwanta. Hanyoyin dawo da su da za a kwanta, ko kuma yadda ake cin moriyar alaƙar zamantakewa ko kwanciya, shi ma wancan na yi bayani a cikin wancan abin da na rubuta. In kin samu, in Allah da za ki ga na akwai wani darasi ko babi da na ce masa in ya wuce ki, to ga yawa ƙawarki ko yarki da za ta zo baya. In kika je nan za ki ga waɗannan abubuwan. Akwai wajen da na ce ko kin san rawar da so yake takawa a wajen ma'amalar kwanciya? In kin bi wannan, shi ma za ki iya canja masa wannan tsarin. Sannan kuma duk abin da za ta yi don ta burge shi, sai ya ce a'a. Abin da za ta yi kawai shine ta gane ra'ayinsa da tsarinsa, sai ta dinga sauka daga kan ra'ayinta tana koma nasa. In kika ga dukkan waɗannan hanyoyin da aka faɗa ba su yi ba, to ɗayan biyu ne: ko dai mijinki ba shi da lafiya, ko mijinki ba kufi'inki ba ne a aure, ko akwai wani abu na kyama ko rashin soyayya a ciki. Ku gane abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rayuwar aure tsakanin tubala guda biyu, mawadda wa rahma. In fa ba soyayya, maganar aure tana gigita. Suna cewa wai a ƙimu in ya faɗa ruwa sai a ce ya tada ƙura. Ruwa ya faɗa facal, ga ruwa ana kallon shi, da Allah ka gaban ya tayar mana da ƙura. Saboda tsaban ƙinsa da ake, ko ya yi abu ba za a gani ba, ba za a yaba ba. Saboda haka in akwai ƙiyayya, to sai an fara gusar da ƙiyayya, sannan duk abin da za ki yi tasiri. Don haka kada ki auri wanda yake kinki, kada ki auri wanda baya son ki. Babu laifi mutum ya auri namiji ya auri matar da ba ta son shi, domin ita mace ana iya canza ta da sauri a wajen ƙiyayya, amma namiji baya canjuwa da wuri. Duk da ita ƙin da take maka in bai kai wani ma'auni ba, to za ka iya aurenta. Akwai ma'aunin da in ya kai, ita ma ba za a ba, ko an yaya 10 ba ta dawowa ta so. Alhayi ya kawo wani mutum da ya auri wata balarabiya wadda ta sa aka sa shi a turu saboda ba ta son sa. Suka zauna, shi kuma yana son ta, aka ɗauki tsawon lokaci har suka haihu. Shi ne ya zo ya same ta yake gaya mata, yake cewa wata rana, kina ta maganar ba kya sona, ba kya sona.
To yanzu ga mun zauna har mun haihu, ina magana ƙiyayya? Ta ce har yanzu ba son ka nake ba. Kawai wannan biyayya nake wa iyayena da kaza, amma ba son ka nake ba. Ita to ai soyayya ta ƙare, ga ɗana nan a hannunki, me kuma ya rage? Sai ta kwantara ɗan da ƙasa. Shi kuma jin haushin ta kwantara ɗan da ƙasa, ya ɗauko makami ya ce sai ya buge ta. Ta sa ihu, aka zo aka tare. Ta ce hauka ne ya same shi, ya buge ɗana kuma zai buge ni. Aka riƙe shi da ƙarfi, yana baƙin ciki, yana ƙarya take, tana cewa wallahi abin da yake yi kenan. Sai aka mai da shi, aka mai da ita, aka mai da shi wajen da za a sa shi a turu, ana ta masa magani da ruƙiya da kaza da kaza cewa ya haukace. Sai aka ce ya samu sauƙi saboda maganganunsa sun dawo daidai kaza kaza. Sai aka ce ta je ta dubo shi. Da ta zo ta shiga wajensa, tana ganinsa ta ce to ya ka gani yanzu? Sai ya ƙara riƙe dan kaza kaza, sai kenan sai aka ƙara riƙe shi. Ta ce hauka in ya gani me yake tashi ba zai gyara ba, dole sai an raba mu. In ba ni yana zama lafiya, amma da ya gani sai haukan ya motsa. Shikenan sai aka kashe aure akan wannan abu. Saboda haka ƙiyayya ita ba ta barin abubuwa su motsa. Kada ki yadda ƙiyayya ta tasiri kuma a liƙe a ce sai an yi aure. Yawancin abubuwan da ba sa gyaruwa gaskiya ba wai namijin ne baya ba, ƙiyayya ce. Wani kuma gaskiya shi ne fa bai da lafiya. To tun da shi namiji ne yana da wayo, sai ya dinga tutturowa, ya dinga cewa ke ce baki iya kaza ba, ƙarya yake, shi ne bai iya ba, ko shi ne bai da lafiya. Ai ba sandararre ba ne, ba dutse ba ne, dan me kika canja ba zai ɗauki canji ba. Kada ki yadda ki ce shi ne. Wai tana cewa a cikin littafi an ce konseti. Menene konseti? Konseti da na faɗa ɗaya ne daga cikin amfanin abubuwan da na yi amfani da su wajen sakaye. Ita kalmar konseti tana nufin breziya kenan. Ita ce konseti. Ita wannan da ce waya za ta janyo hankalin mijinta. In ya dawo kullum waya zai fara dannawa. Sai ya kai rabin dare yana danna waya. Kuma tana yin ƙoƙarin jawo hankalinsa amma ya ƙi. Kada ki jawo hankalinsa da baki. Kada ki ce masa ni ba na son wayan nan da kake dannawa. Kada ki faɗa. Kada ki yadda mai wayar ta zama kishiyarki. Ba lalle ba ne wannan abin ya zama yayi tasiri. Wata ta yi da kwamfuta, da ya matsa sai ta ɗauro igiya. Ta ɗaura igiya a jikin kwamfutar, daga bene sai ta zuro ta. Daman ta ɗaura igiyar. Yana zuwa yana magana ta ce ni akan kwamfutar nan tun da aka ne sakin ta zan yi. Kawai sai ta zura ta, ta saki kwamfutar. To amma ta ɗaure ta a ciki, sai ya ɗauka ta faɗa. Yake ta bata baki, yana ta bata baki, da ya ga igiyar ta ce to in ka ci gaba da yin kwance wannan igiyar ta faɗa da a huta. Amma ni ina da haƙƙi, kwamfuta tana da haƙƙi. Suka yi da baki ya canja, sai ya ƙara ƙwallo da wani abu. Don haka maza ba a fiye canja su da baki su canji ba. A aikace ake canja su. Lokacin da yake kallon waya ko yake riƙe waya, ta yashi wannan, sai ki liƙe ke ma a harkar wayar ku yi tare da shi. Wannan zai sa ya ki daina nuna damuwa ki da wuri, sai ki liƙe a harkar wayar ki, sannan ki fito da salo na gifta masa da tsallaka shi da canja masa da wucewa ta gabansa. In dai ba sandararre ba ne shi, to zai gane wani abu. Ke ma kawai zuciya kike ba ki amfani da wasu abubuwa. A wannan maganar wankan tsarki da kike so a cikakken bayani, shi wankan tsarki hanya guda biyu ce kaɗai ta yin wankan tsarki. Hanya ta farko ita ce wanda da wanda ya je makaranta da wanda bai je makaranta ba kowa zai iya yi. Shine kawai ruwa wanda yake ya amsa sunansa na ruwa, a wanke ko ina a jiki, ko ina a jiki a wanke. Wannan shine matsayinsa na ruwa, ko ina a yi. In bawo ne ko wani abu na ruwa a lintsima a ciki, ko ina ruwa ya taɓa jikinka. Wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu shine samar da ruwa mai kyau, a wanke hannu sau uku, a wanke daga cibiya zuwa gwiwa, sannan a yi alwala, sai kuma a wanke tsagin jiki na dama, a wanke tsagin jiki na hagu. In an zo kai a wanke shi sau uku, ya zama ruwa ya taɓa fatar kai. In an zo kunne, maimakon shafa, a sa ruwa a girgiza, a ɗan yatsa ya wanke ciki, a wanke baya. Sannan sanda za a wanke tsagin jiki na nan, sai an je ƙafa, sai a wanke ƙafa. In za a wanke nan, sai an je ƙafa, Sai a wanke kafar hagu, sai kuma a gama dukkan jiki da ruwa. Wannan shine yadda ake wankan tsarki. Wannan abin da take tambaya shine, maza suna iya gane mata ta hanyar tafin kafarsu ko tafin hannunsu. Hanyoyi ne waɗanda suke, ba wai kowane namiji ne in ya ganki zai gane mace ta hanyar tafin hannu ko tafin kafa ba, kowa ba ne. Wani ilimi ne mai zaman kansa, wani abu da ya shafi ƙiyafa da kuma wanda dukkaninsu ba ƙarya ba ne, shari'a ta tabbatar da shi. Har ma ya faru da Zaid ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗa da uba suna kwance sun lulluɓa da mayafi, ba wanda yake ganin jikinsu sai ƙafafuwansu ne kawai suka fito. Kuma ana ta kokwanto daman a kansu kamar wane ba ɗansa ba ne, wane ba kaza ba, ana ta yi. Sai wani ƙwararre daga cikin Larabawa Ƙuraishawa wanda aka sallama masa akan kiyafa, in ya fito ya faɗi magana ya ce wane da ganin hannunsa ɗan wane ne, ko wance da ganin ƙafar ta ƴan wance ce, duk Larabawa suna sallamawa. Sai ya zo ya tarar da su tabarma ta lulluɓe su, ƙafafuwansu sun fito. Yana gani sai ya ce, kai, wannan ƙafar da wannan ƙafar dole jini ɗaya ne ya samar da su, ga su ba su da alaka amma jini ɗaya ne ya samar da su. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah da yau. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da farin ciki, ya shiga cikin gida yana yin bayanin cewa to yau Qurayshawa ga ƙwararren su wanda suka sallama mu akan kiyafa, ya yadda wani da wani jini ɗaya ne. Kenan ana iya ganewa ta tafin hannu ko tafin kafa, akwai abin da suke iya ba da bayanin wannan wace ce. Ana iya gane mace saboda tulil maqus, a tsawon wuya ko gajartar wuya ana iya ganewa. Faɗin goshi ko ido ko baki, duk wasu nau'ika ne da ake iya ganewa. ‘Yan yatsun ƙafa babba, haɗuwarsu ko rabuwarsu wani abu ne da yake iya ba da bayani. Ramin agara da yake dunduniya shi ma wani abu ne da yake ba da bayani. Mu'akhirin lahamul qadam, naman dunduniyan na ƙarshe, mai wanda take da naman dunduniya a ƙarshe, mai tsini da wanda yake bai da tsini, shi ma akwai abin da yake bayarwa. Sannan takatabo wanda kwarin ƙafarta na cikin ƙafa, a nan ƙafa akwai rami a tafin ƙafa, akwai wani za a gan shi yana da ramin, wani za a gan shi ba shi da ramin. Wanda naman wajen ya cike in ya taka babu rami, abin da yake faɗa na halittarsa daban. Wanda yake da ramin, abin da yake faɗa na halittarsa daban. A can saman ƙafa, tudun da yake kan ƙafa, wanda yake da tudu da wanda yake flat, abin da yake faɗa daban. Kowanne idan masanan sun kalla sun san wannan ga abin da yake nufi. Haka kuma a ido yake, kowa kalan idonsa daban, kuma bayanin da idonsa yake nunawa shi ma daban. Wannan duk wani abu ne na ilimi, ba wai kawai ɗin namijin da ya kalla ba ne zai gane. Wataƙila in iri na ne ya kalla ba abin da zai gane, kawai ya ga hannu, ya ga hannu ne kawai. Wai mowar tsakar gida da mowar ɗaka duk ɗaya ne? Ai a bayanan da muka yi mun faɗi bambanci tsakanin mowar ɗaka da kuma mowar tsakar gida. Wataƙila baki zo da wuri ba, shi yasa baki gane bambanci tsakanin mowar ɗaka da kuma mowar tsakar gida ba. Mun faɗi bambancin su bayan mun yi bayanin yadda ake iya zama kowace. Wannan tana tambaya akan mijin da yake amsa maganar abokiyar zamanta, in ta magana kawai sai ya amsa mata, kuma ita koda ba ta yi wani abu ba sai ya ce mata ta yi. Ya halatta ta amsa laifin da ba ta yi ba? Bai halatta ta amsa laifin da ta yi ba, ta nemi hanyar da za ta iya tabbatar da cewa ta goge wannan, kuma alama ce ta cewa ita waccan tana da wata kissa ta sharri ko kage, ke kuma ki yi amfani da wata hanya wanda ba nan ba. Wannan ta ce mijinta ne yake neman wasu mata a waje. Idan ta nemi ya sake ta, sai ta saba wa Allah, domin ta ce saboda 'ya'yan da za su haifa kada su zama marasa tarbiyya. Shi kuma wannan matsaloli ne guda biyu. Matsala ta farko a lokacin aure, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a auri wanda yake da addini kuma yake da mutunci, domin wanda yake da mutunci zai kare mutuncin 'yar wani, wanda yake da addini kuma zai ji tsoron saba ma Allah, domin a matsayinsa na mai addini zai san cewa hukuncin kisa ne a kansa idan ya zina da wata tunda yana da aure. Da haka zai kiyaye wannan. Kuma idan abin ya ƙi, to za a yi masa wa'azi, za a yi masa nasiha, za a ba shi shawara. To in za a bi wannan hanyoyin zai ƙoƙarin kiyayewa, ba zai saba ma Allah ba. Ita kuma wannan cewa ta yi wai kamar ta makara, ita a baya ba ta yi amfani da damarta ba, shin yanzu za ta iya yin amfani da ita? Ta ji abubuwan da aka faɗa. Ba a makara, ba a makara. Mai ƙoƙari mai wayo shine wanda baya barin lokaci ya wuce mishi. Da zai zama saura minti 5 ki rasu, za ki koma ga Allah, sai aka ce ga hanyar da za a bi a gyara wani abu, kada ki bari ki mutu, yi ƙoƙari ki gyara wannan abu. Wataƙila duk zaman da kika yi, wannan na ƙarshen da za ki ƙoƙarin gyarawa shine Allah zai sa miki a cikin mizaninki. Kuma yaushe za ki gane kin makara? Shekara nawa za ku yi da mijin? Yanzu shekara nawa kuka yi? Wataƙila za ku shekara 60 da shi, yanzu shekarar ku 20 ko 30 da aure, saura 30 fa a nan gaba. Ina kika makara? Ki yi ƙoƙari ki gyara kafin wannan lokacin da zai zo. Ai akhirit ta'am aksarahu baraka. Ai wataƙila ƙarshen abinci, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan su a nan albarkar take. Dan haka ki wa mijinki shan rake, kada ki bari abin ya wuce. Maza shan rake ake musu. Kun san shan rake ko? Ba ku san shan rake ba. Shi rake in ya zo ƙuru ya fi zaƙi. An gane? So in haka ne, na amsa tambayoyin da aka rubuta nan. Ina jin ban tsallake kowace ba. Wai tana tambaya akan cewa, Malam Allah saka da alkhairi, menene yasa miji yake amsa wayar abokiyar zamana a gabana ko a gidana, amma ni baya amsa wayata a gidansu balle a gabansu, amma lafiya ƙalau muke, kuma waya mai daɗi ma muke yi? Abin da ya sa ɗayan biyu ne yake sa miji yake amsa wayar wata abokiyar zama a gabanki. Duk yadda ake zai wahala ba amarya ba ce ke. Lallai zai wahala ba amarya ce ke ba. Yi ma waccan laifi lokacin da ya auro ki, ba ta gama hucewa daga laifin ba. Saboda haka kun san iyayen gida su suna jin cewa su ne da shi, wadda ta zo ma ta yi laifi, saɓo ta yi. Saboda haka kafin ki jijjige sai ya dinga ɗan lallaɓa su, yana ba su kara, ko da kin fi su daraja, kin fi su matsayi a wajen. To amma saboda na gaya muku cewa zuciyarsa tana da daman gidan mata huɗu, sai ya dinga musu kara yana yin wannan abu. Wannan yana cikin dalili na farko. Dalili na biyu, wataƙila ya lura kina da kyakkyawar fahimta, za ki iya fahimtarsa sosai idan yi miki bayani ko ya nuna miki dalilin da ya amsa waya. Ita kuma waccan azaburi karya ce, ba lallai ta fahimta ba. Za a yi samun rikici da fitina, shi kuma baya son fitina, yana da laushin hali da yawa, bai da kafiya da tsayawa akan manufarsa. Wannan zai iya sawa ya amsa. Da haka ba raina ki ba ne, daga darajar ki ne, domin ya yarda da cewa ke za ki fahimce shi, ke za ki yarda da shi, shi isa ya amsa Wayarsu a gabanki, ke kuma baya amsa wayarki a gabansu. Wannan zai iya zamowa wannan dalilin. Sannan zai iya zamowa kuma dalilin da Ummuna Hafsa take faɗa akan Nana Aisha. An yi ruwayar hadisi ana magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya iya mallakar kansa a lokacin da suke tare da Ummuna Aisha, sai an gane har yana cikin azumi yana iya sumbata ta, yana iya kaza. To wataƙila wayarki in kin masa, shi baya iya mallakar kansa a lokacin da yake tare da su. Don haka zai iya ƙin amsa wayarki ne a gaban wayancan matan, saboda in ya amsa wayarki sai sun gane ya ɗan sarayo, ya ɗan karyo, sai sun gane soyayya da yake miki. Shi kuma ya nemi musu danna ƙirji, na haka sai ya ƙi amsa waya a gabansu. Da wasu dalilai irin wayannan gaskiya su ne sukan sa maza su kasa amsa waya a gaban wasu matan. Wallahu a'lam. In dai ta takarda ce, ina jin na amsa duk wanda aka rubuta, sai wanda ban sani ba na tsallake.
Ko akwai wacce ba ta yi da baki? Za ta iya faɗi ba sai an rubuta ba. In akwai, bismillah, kuma a rubucen ne.
In mai darasi na gaba bai zo kuma yau gudun sa tun daga malamai nan kun tara a nan su taso. Ni in na ƙara shi yi min kaɗan, shi isa. Yi min kaɗan. Daga bakinku ne zan iya ƙara shewa. To ai da su ya kamata ma ku tambaya ba ni ba. Shine za a gane suna tare da mu ko ba sa tare da mu. Mun yi magana wai akan tattalin ni'ima. Mun yi magana akai ko? To ya ake gane, ya za ki yi tattalin ni'imarki? Mun ce yana daga cikin sababi na zamowa muwa ki iya tattalar ni'imarki. To ya ake tattalin ni'ima? Hmm? Ya ake tattalin ni'ima? Wata ta gaya mana. Ba ku ce komai ba. Ko da na faɗa kawai wucewa aka yi ba a gane ba.
Kai mana sharhi akan tattalin ni'ima.
Ai abubuwa 37 ne ban yi sharhi a kai ba, na faɗe su a dunkule na wuce. Shi ma yana ciki. Saboda haka shi na ce ku ɗin ai ba ku tambaya ba. Yi me ya ake tattalin ni'ima? Da yawa akan yi magana akan ni'ima, mata su yi ta faɗar maganganu akan abu kaza shine ni'ima, kuma wasu ba sa iya ma fahimtar me ake cewa ni'imar. Ya kamata ɓangare guda uku shine kawai abin da za a gane ni'ima. Ni'ima ta farko, baiwarki a matsayinki na mace, abin da ya bambanta ki da wata 'yar uwarki shine muka ce sai kin fara fahimtar me bambancin ki da wata. Ba wai kawai a je wani ɓangare ba, a nan ɓangaren bambancin ƙwarewa a iya magana ni'ima ce. Idan za ki yi magana kin san abin da za ki faɗa, shi ma ni'ima ce. Ƙwarewa a iya girki da muka yi magana a can shi ma ni'ima ce. In kina da shi ya za ki iya Tattalar wannan ni'imar. Mun yi magana akan yadda ake karɓar baƙi da sauransu, duka waɗannan abubuwan su ma ni'ima ne. To amma a kwanciya da yawa in aka yi maganar ni'ima, abubuwa uku kaɗai su ne ni'ima. Iya yadda kike sarrafa jiki lokacin da ake ma'amala da ke, shi ma ni'ima ne. Ki iya sarrafa jikinki, wata bayan da za ta yi. Kawai in kun san gawa gawa ce kawai, in an ajiye ta bayan da za ta iya yi. So da haka ko kin ce ta yi, in ta je ba za ta iya yi ba. To ke da Allah ya baki damar za ki iya yin wannan abu, wata ni'ima ce, to za ki iya tattali ki amfani da wannan ni'imar da kike da ita. Sannan kalolin abin da ke fita daga jiki dukkaninsu sunansu ni'ima. Ya kamata ki san menene mazi. Shi ruwa ne ni'ima, kuma wanda yake fita kamar giris, wanda yake lausasa fata. Amfaninsa shine yawan zuwansa yakan ɗauki saƙo daga jikin wata fata zuwa wata fata ya kai shi maganaɗisun ƙwaƙwalwa. Na haka wadda kenan ba ta da shi tana da rauni a wajen ba ta da wannan ni'imar kenan. To ke da kike da shi, za ki tattalin wannan ni'imar da kike da ita. Wata za a fara mu'amala da ita, sai lokacin da ya kamata ta ji daɗi sai kuma ta zama dry, sai ta bushe. Ba ta yi tattalin ni'ima ba, ya za ta yi tattalin wannan ni'imar? Sannan banda wannan, shi kansa ruwan da yake fita a na mani shi ma ni'ima ne. Da yawa sukan kira shi ruwan daɗi, kuma yana fita ne lokacin da ake yin harka babba ko kuma ƙaramar harka. Na mace ruwa ne wanda yake fatsi-fatsi, wanda yake da kauri. Idan ya fito daga namiji, ruwa ne wanda yake fari kuma ba shi da kauri kamar yadda na mace yake fita. Sannan in ba ki da lafiya za ki bambance da wannan ruwan ni'ima ne, wancan kuma ruwan ciwo ne ko wata matsala. Shi idan ya bushe, warinsa yana kasancewa kara'ihatul bai, kamar ƙarnin busasshen ƙwai yake yi idan ya bushe. Idan kuma yana ɗanye, yana da kala ne ko yana da ƙanshi ne kamar a ƙanshin ƙulli. Wannan shine kalar da yake da shi. To in ya tashi daga wayannan kalolin guda biyu, kin ga ya zama ba ruwa ne na ni'ima ba kenan, sai a nemi magani. To in wannan ne, ya za a yi tattalinsa? Sannan wasu suna cewa su sun yi ma'amala da mazaje da komai ma a matsayin mijinsu, amma ba su ma san shi ba, su ma san yadda yake fita ba, saboda ba su iya tattal, ba su ma san yadda yake ba. Suna yin bayanin sa, malamai suka ce ana iya gane shi ne ta yadda yake iya ɗaukar mutum ya kai shi can sama, amma in ya tashi sauke shi sai ya sauko da shi a hankali. A kaddara mutum a jefa shi sama, a kai shi sama, in za a sauke shi ya ɗarare jikinsa, in za a sauke sai a sauke shi a hankali. Yana kai mutum wata duniya sannan ya sauke shi a hankali. To rashin fahimtar juna da wannan rikita asalin halitta ɗin nan da wasu abubuwa da muka ambata a can suna daga cikin abubuwan da suke sanyawa mace ba za ta iya tattalin ni'imar ba. Sannan a 'yan dabaru da ake yi, irin yajin sama da ake haɗawa, shi ma da a cikin littafi can na yi maganarsa, wanda zai iya taimaka muku, irin abin da ake sawa da irin baƙin gagai da jan gagai da kuma busasshen namijin goro wadda take yawan bushewa ko take samun matsala, sai ta yi amfani da shi. Sannan akwai wanda ake haɗawa da irin tsintsiyar maza da farar biya rana da tatarida da dabino. Wani lokacin ana sa citta da kayan yaji, in aka daka shi sai ya zama kamar wani tukuɗi ne. Shi ma wannan yana taimakawa. Akwai cikuɗin maza, idan a mijin ne yake da rauni baya iya kawo wannan, tattalinsa shine za ki iya samun geron da ba a surfa ba, Kuma ki daka shi, ki sa masa citta mai yatsu da kuma kauɗan dabino, irin busasshen dabino ɗin nan, sai a sa masoro da ɗan barkono kaɗan da kayan yaji. Banda gero, dukkanin kayan da za a sa a ciki za a sa su madaidaita ne, geron ne zama ya ɗan fi, ana iya yin amfani da shi. Yana daga cikin tattalin ni'ima a iya matse gaba a lokacin da mace take yin amfani ko take yin amfani da harka ko lokacin da ake harka da ita. Shi kuma iya matse gaba, kuna ta neman magunguna, a je a so magani kaza, a so abu kaza a haɗa da shi, ba lalle ba ne kaɗai shi ne. In kun samu ƙwararru za su gaya muku cewa abin da ake yi lokacin da kike son ya fi wannan ɗinke-ɗinken. Ma'ana yin amfani da Kwankwaso, ai an san Kwankwaso. To yadda ake yin amfani da shi lokacin da ake saduwa, wato mace ta zama za ta iya motsa shi kaɗan, kuma kada ki kwanta shirin, sai ki ringa yin amfani da shi kina motsa shi sama da ƙasa ɗan kaɗan. Wannan yana iya ƙara sawa wancan abin da ake cewa ruwan ya iya saukowa baki ɗaya. Haka kuma ana iya matse gaba bayan ɗan yatsa, muka ce bayan an sa ɗan yatsa a cikin zobe, ai an gane ko? Bayan an sa ɗan yatsan a cikin zobe, to sai ya zama ana iya matsewa ne ba lokacin da bakinsa na farko shi ake matsewa. Ya ake matsewa? Shine sai a haɗe cinyoyi, sannan kuma a mimmiƙe su, shi ma kuma ya miƙe. To in aka yi wannan, ƙofar tana iya zamowa matsatsiya kenan, kamar ka ɗauki wani abu ka ɗora shi ɗare-ɗare a kan wani abu. Shi wannan ya fi wannan abin da ake amfani da shi na gab-gab da sauransu. Kuma yana daga tattalin ni'ima shine kada ki damu da sai an yi harka a lokacin da ba kya sha'awa, saboda kawai kina kuku biyu ko kina kuku uku, kina son sai kin mai da shi fanko saboda zai koma can ɗakin ya tafi ba kaza ko kaza ko wani abu irin wannan. Ba dabara ba ce. Kada ki matsa da cewa ba ki da buƙata sai kin yi wannan abu. Yana daga cikin abin da yake bushe mace, baya daga cikin tattalin ni'ima a kauce mai yin mu'amala a irin wannan lokacin. Sannan yana daga cikin hanyar tattalin ni'ima shine a ja hankalin miji, a yi dogon wasa da shi a tsaye, musamman wanda ake yawan kukan cewa idan an yi mu'amala da shi baya iya biyan buƙata, kuma sai ya bakki da ciwon mara, ya bakki da matsala iri kaza. To sai ki ƙi yarda da farko a kwanta, ki ja shi da wasa a tsaitsaye da abubuwa da yawa. Wannan tattalin ni'ima ne. Sai ya zama lokacin da za ki ba shi gari, to lokacin da kuma daman ki kin riga kin zo bakin ƙofa ne, sai ki ba shi gari a wannan. To kuma a kauce ma yawan yi da yawa a tsaye, shi kuma yana sanya gwiwa ta yi saurin yin sanyi da wasu abubuwa, musamman idan shekaru sun tura. Sannan yawan rabuwa da juna kafin ɗaya ya gamsu, to ba tattalin ni'ima ba ne, koran ni'ima ne. Idan kina yawan rabuwa da mijinki ko yana yawan rabuwa da ke, kafin ke ki zo tasha mota ta tashi, ke baki zo tasha ba mota ta tashi, an baki a tasha. To lokacin da aka baki a tasha, to dole za ki sha ƙura kuma tarkace da abubuwa za su yawa, za ki gamu da matsaloli da yawa. Za a yi ta fama da ciwon mara da laulayi a tamkar wata mai ciki da wasu abubuwa waɗanda duk waɗannan su ne suke haifar da irin waɗannan matsalolin. Idan an fahimci ɗan ƙarin bayanin nan da nai, to za a gane alamu na nau'i na yadda ake iya tattalin ita ni'ima ɗin. Dole ne ku ringa gane ire-iren yadda kowa yake zuwa tasha. Kowa sai kin gane irin yadda wanda zai abin da zai hana ki wannan abin shine ki gane irin kowa a tashar da yake sauka.
Wani durowa yake yi, wani sai mota ta tsaya tsaf sannan ya sauko kafarsa a hankali ya sauka, wani sai an sauko da shi, wani ma amai yake yi saboda shi in ya ji warin fetur ana tafiya a mota ba ya iya jure. Naka dole sai an tattali leda da za a sa masa in yi yunƙurin amai, a ba shi leda ya yi amai. Wani ba yanda zai sai fa ya daki direba, dan haka direba sai ya yi haƙuri da duka, sai ya daddala masa duka. Wani ma har cizon direban zai yi a lokacin da aka zo, ba a zo tasha ba, ya gartsa wa direba cizo. Ba zai ce masa anan zan sauka ba. Alamun zai sauka a wajen kawai shine a ji ya gartsa wa direba cizo. To in ya gartsa wa direba cizo, direba ya yi haƙuri da wannan cizon, tasha aka zo. Daman tunda ya biya kuɗi wajen sauka ne, sai ka lallaba a sauke shi a hankali. Wani ba amai zai ba, kashi ma zai ga baki ɗaya lokacin da zai yi da aka zo tashar shi da zai sauka. Wasu daga cikin marubuta suka ce wata mata ta zauna shekarar ta 37 tana da mijinta. Bayan mijinta ya rasu sai ta auri wani mijin. Lokacin da suka yi aure da suka gama harka da shi, sai ta ce da mijin, tashi a wanke, tashi a gyara. Ya ce, me za a gyara? Ta ce wajen mana. Ya ce, to me za a gyara? Ta matsa, ya ce, ki da Allah ni ba ba komai. Ya tashi nuna wata ce ba wani abu a nan wajen. Sai ta yi shiru. Ashe tsawon shekarun can da ta yi aure, duk sanda shi ya zo zai sauka daga tashar nan sai ya yi kibe kashi a wajen. Ita kuma ta ɗauka kowa ma haka yake, na haka wankewa take ta gyara, shi ma wannan take niyyar ya tashi ya gyara a wajen. To kowa da irin yadda yake. Wani sai aga kamar rukiya za a masa, sai ya ɗan yi buge-buge da shure-shure sannan ya yi. Wani kuma yakan ko wata sukan iya ɗaukan hannu ne su kife fuskarsu da shi a matsayin kamar wani nauyi suke ji. Wani kuka yake yi da sauti da kuma shashsheka, wanda duk alamar akwai na nan kenan lokacin da yake wannan magana. Akwai wanda yake watakila sai an rufe taga saboda sambatu. Wani kuma musamman in aka ce an yi retouching ko an yi oiling ko an yi fakin, duk sai ya wargaje wannan fakin ɗin da aka yi. Wataƙila sai an ga ragowar ma gashi a hannunsa saboda yadda yake fincika da yadda yake ja. Wani kuma sai dai ko wata sai dai a yi rawani saboda akwai nau'ikan su wayancan nau'o'in da na gaya muku. To wasu sai sun dinga tashin bam. Idan kun ji an bam yana tashi a can dam dam kamar taya ta fashe. To kowa da irin abubuwan da ake yi. Don haka amfani dai kawai a iya tattalin ni'ima ta irin waɗancan hanyoyin da muka ambata, kuma sakayen ne yi yawa a kalmar da nake son na faɗa mana ta tattalin ni'imar. Na ga abubuwan da na sakaya suna da yawa wanda in an ta tafiya da su ana amfani da su, wataƙila sai a bar wasu da yawa a wata tashar ta daban da muke magana a kai. Shi yasa na ce in an yi tambaya za a iya amsawa kai tsaye, amma dai yanzu kamar a hakan na ɗan yi bayani dangane da maganar wannan ni'imar. To. Eh, abin da kika tambaya ɗin nan shine abin da muka yi bayani yanzu a kansa. Tana cewa bata san yadda ita mace take wannan da muke cewa abin da kika tambaya ni sakayawa ne. Ita ta ce wai bata san yadda mace take kawowa ba, a yi bayanin yadda mace take kawo. To wannan bayanan da na yi na cewa an zo tasha wani zai soka wani zai miƙo kafa, ai shine abin da nake nufi. Cire kalmar na yi waccan kalmar na kawo kalmar sauka a tasha ko sauka a wani waje, wannan shine abin da aka yi amfani da shi. Kuma na gaya muku tun a farko cewa lallai sai mun yi sakaye na wasu kalmomi, har na ce a zaɓi kalmomin da za mu yi amfani da su a wajen sakaye. In kun ga na fiye sakayen, wannan shine abin da nake nufi. Kuma na ce sakayen nan ba laifi ba ne, tsari ne na shari'a, ladabi ne wajen karantarwa ko koyarwa, a yi amfani da wasu kalamai waɗanda za su ɓoye wani abu ba sai an yi shi tsirara tsirara ba. Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana, ya gafarta mana, ya sanya mana abubuwan da muka faɗa na daidai a cikin mizani, Abinda muka yi na kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana domin daga wajenmu ne. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Online Institute. Abu Yasir Online Institute, Institute, Institute. Abu Yasir, makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa. Ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.